ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وأما بعد, yau muna 8 ga watan Sha'bana, shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 11 ga watan uku, shekara ta 2022. Muna cikin littafin Silsilatu A'malil Qulubi, muna cikin aiki na biyar, shine al-khawfu, tsoron Allah, ko mu ce shayin Allah. Za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine wujubul khawfi. Wannan siffa, wannan aiki na zuciya, malam, wajibi ne. Shine al-khawfu ɗin nan wajibi ne, shine bayanin da zai mana. Wujubu, wajibi ne mutum ya rinka jin shayi, ya rinka jin tsoron Ubangiji subhanahu wata'ala, tsoro tare da girmamawa, dan mun ce shine abin da duk muke ta magana akai. Al-khawfu, ko an gane ko, ma'a ta'azimi, tare da girmamawa, ma'a ijlali, tare da girmamawa. Shine ba wai shayi kawai ka ce kana shayin abu ba, to wannan kana iya shayin abin da ma baka ƙauna. Na fata ita wannan tare da girmamawa ne da soyayya da ƙauna. Al-khawfu min Allah subhanahu wa ta'ala, malam ya ce tsoron Allah subhanahu wa ta'ala wajibun, kaji ba, wajibi ne. Min ahammil wajibati shar'iyya, yana daga cikin muhimman wajibai ma na shari'a. A cikin wajiban ma suna daga cikin na kan gaba, suna daga cikin muhimmai. Wa min a'zamiha, suna daga cikin mafi girma daga cikin wajiban ma. Saboda me? Lima ya tarattabu alaihi min al'asar al-muhimma, saboda irin abin da tsoron yake haifarwa, an gane, na tasiri muhimmi. Shi shayin Allah, tsoron Ubangiji subhanahu wataala yana haifar da wani tasiri, tasiri muhimmi. Qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim rahimahullahu ya ce, manzilatul khawfi, kaga matsayin wannan tsoro ɗin nan, min ajalli manazil tariqi, yana daga cikin manya-manyan matsayai na hanyoyin tafiya zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. In an ce manazil a nan, irin matsayi da ake tafiya a samu shiga wajen Allah. To daga cikin irin waɗannan matsayi din, malam, yana daga cikin manya-manyan matsayin da zai kai kai zuwa ga Allah. Wa anfa'iha lil qalbi, yana daga cikin mafi amfanuwa ga zuciya, yana daga cikin mafi amfanuwa shi wannan ainihin wato matsayi na haufo, yana daga cikin wanda yafi kowanne amfani a zuciya. Wa hiya fardun ala kulli ahadin. Ibn Qayyim shi ma ya gara tabbatar mana ala khawfu farilla ne akan kowane mutum, farilla ne. An gane matsayin haufu aiki ne na zuciya, wani wanda yake na wajibi. Dama in ba ku manta ba, duk ayyukan da suke cikin nan a'malul qulub ɗin nan wajibai ne, don kowanne sai ya zo ya gaya mana hukuncin sa, kuma kowanne wajibi ne, aiki ne na wajibi, wani ba zai ɗauke wani ba. Wa qala ba'dhum, wasu daga cikin malamai suka ce, amma al-amana fala sabila ilayhi, kaga aminci to babu tafarki, babu sababi, babu wani tafarkin da zai haifar ma da samun nutsuwa. Ina fata an gane. Sai wala sai tsoro, wala khawfu, shi kuma kaga khawfu, kaga tsoro, huwa shi'aru salihina, shine alama ta masu tsoron Allah. An gane, shi'ari ne, shi'ar alama, alama ce ta as-salihina, masu tsoron Allah. An gane, duk wanda kaga yana da khawfu to alama ne na cewa shi mutum ne nagari. Allahumma ja'alna minhum. Wa wujubul khawfi, kaga wajabcin tsoro, dallat alayya adillatun, akwai dalilai da yawa da suka tabbatar da haka, min alqur'ani was sunna, daga alqur'ani da sunnar Annabi. Minaha, ga kadan daga ciki. Na farko, al'amru bil khawfi min Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki yayi umarni da aji tsoronsa a cikin alqur'ani. Qala ta'ala, Allah ya ce, wa iyaya farhabuni, farhabuni, ku ji tsoro na ni kadai. Wa iyaya farhabuni, kalmar farhabuni ita ce ma'anar, tana zuwa da ma'anar alkhawfu, ni kadai ku ji tsoro na. Kaga ya umarni ne, ya ce fa hadha amrun, wannan umarni ne bi rahabatihi, da ji tsoronsa. Wala amru, shi kuma umarni, yaqtadi alwujuba, yana hukunta wajibi ne. Duk inda kaga Allah ya umarni ko Annabi ya umarni, yana nuna mana wannan umarnin na wajibi ne, sai idan da wani dalili da ya fitar da shi daga wajibin.
Qala ta'ala, a wata aya Allah ya ce, fala takhshawun nasa, kar ku ji tsoron mutane, wa khashawni, ku ji tsoro na ni kadai. Qala Sa'di, babban malami Sa'di rahimahullahu ya ce, amara ta'ala, Allah yayi umarni bi khashyatihi, da ji tsoronsa, allati hiya asalu kulli khairin, wanda tsoron Allah shine asalin kowane alkhairi. Faman lam yakhsha Allah, wanda duk bai ji tsoron Allah ba, lam yankaffa, ba zai taba kamewa ba, amma asiyatihi, daga sabansa. Kaji kaɗan daga cikin tasirin tsoron Allah. Duk mutumin da yake yin tsoron Allah, to za a ga baya sabo. Duk wanda baya shayin Allah, to ba zai taba kamewa ga barin sabo ba. Shine kaɗan daga cikin da aka ce ma yana da tasiri, da aka ce ma wajibi ne. Walam yamtasil amra, ba zai taɓa zartar da umarnin Allah ba. Ba za ka taɓa ganin yana abin da Allah ya ce ai ba, in dai ba yi da khaufu. Daman khaufu din sinadari ne, aiki ne na zuciya, shi yake sa wa mutum tannaki. Duk yayin da sabo ya bujiro, za ga ba zai ba. Kuma duk yayin da Allah ya ce yi kaza, za ga da gaggawa yana yi. Wannan alama ce akwai khashiya a tare da shi. Allah ka ba mu. Yace na biyu, dalili na biyu, ja'ala al-khawfa, Allah ya sanya shi kansa tsoron nan sharadan, sharadi ne, min shuruɗil imani, daga sharadan imani. Duk wanda baya khawfu, alama ce ta bai da tsoro, bai da imani. Sharadi ne, in dai kana da tsoron Allah, to za same kana da imani. Bari mu ji. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, innama zalikum ash-shaytanu, tabbas haka shaydan yake, inji Ubangiji, yukhawwifu awliya'ahu, yana tsoratar da masoyansa. Fala takhafuhum, Allah ya ce ku ji shayin kafirai, kar ku ji tsoron kafirai, kar ka ji tsoron shaydan. Wa khafuni, ku ji tsoro na ni kadai, in kuntum mu'minina. Kaji sharadin ku? Kun ji sharadin ku ya ku bayan Allah ko? In kuntum mu'minina, in kun zama mu'minai. Kaga Allah ya yi sharadi, ku ji tsoro na ni kadai in kun kasance mu, amma ku ringa jin shayin kafirai, kar ku ringa jin shayin kowai. Allah kadai ake jin tsoro, amma da sharadi, in kun kasance mu'mine. Kaga in ba ku kasance mu'mine ba, ba za ku ji tsoro na ba. Shine ma'anar sharadin. قال السعدي، سعدي ya faɗa rahimahullah, fi tafsir hadhihi al-aya, a tafsirin wannan aya sai ya ce, wa fi hadhihi al-aya, a wannan aya, wujubul khawfi, akwai wajibcin tsoro, min Allah, daga Allah, wahdahu, shi kadai. Akwai wajibcin tsoron Allah ake shi kadai. Wa annahu, wannan aya tana nuna mana, min lawazimil imani, kaga tsoron Allah yana daga lazimtar imani, yana daga abin da yake lazimi ne na imani. Duk mutumin da baya tsoron Allah bai da imani, shine ma'ana. Duk mai tsoron Allah, lawazim, an ce lawazim shine abin da yake lazimtar imani. Fa'ala qadari imanil abdi, gwargwadon imanin bawa, yakunu khawfuhu min Allah, gwargwadon tsoron sa wajen Allah. Iya tsoron ka ga Allah, iya imanin ka kawai. An gane, in ka ga mutum yana da imani gangariya, za ga yana da tsoron Allah, cikakken tsoron Allah. In ba yi da imani cikakke, za ga shi ma gwargwadon imaninsa, gwargwadon shayinsa ga Allah. Yasa za ga wani kuwu kaɗan ba ya iya sabo, wani kuma za ga yana iya yi. Ko ba haka ba ne? To gwargwadon imani ne. Ina fatan an gane, wancan tsoronsa ne ga Allah ya kai, sai yasa imaninsa ya cika. Shi kuma wannan tsoronsa ne ga Allah bai kai ba, sai yasa imaninsa bai kai ba, ko kuma imaninsa ne bai kai ba, sai yasa tsoronsa ga Allah bai kai ba. Allah ka ba mu cikakken imani. Na uku, hujja ta uku, wasafar rusula, Allah ya siffata mana annabawansa, bi anna muhimmatahum, cewa himmarsu, aikinsu da aka sa su su ringa yi shine al-inzara, an gane, wata hawifa, su rinka gargaɗi da tsoratarwa. Kaji ba, an gane, inda bai zama wajibi ba an ce shine aikin annabawa. Yana daga cikin aikin annabawa kullum da Allah yake siffata annabawa da shi. Me aikin ku? Ku tsoratar da bayin Allah ni, ku gaya musu shayina, an gane ko? Eh, ku gargade su a kaina. Haka Allah yake ta faɗi. Yana da muhimmanci a shi wajibawa, in ba wajibi ba ne an ce da annabawa ku lazumci wa bayin Allah gargaɗi, ku tsoratar da su ni. Qala ar-ragib al-asbahani, al-inzaru kai shi ma'anar inzari fi lughati al-arabi, a lugar larabawa, al-i'lamu bi shay'in alladhi yuhifu, sanar da mutum abin da zai rinka jin shayi, ya rinka jin tsoronsa, shine ma'ana al-inzaru.
Al-inzar da Larabci, ka rinka ba mutum labari nawa mai na abin da zai shayi ya yi tsoro, ka rinka sanar da shi, kai ka kiyayewa ne abu kaza, ka kiyaye shi, shine ma'anar inzar. قال الراغب الأصفهاني رحمه الله، الراغب الأصفهاني يتي الإنذار، معنى الإنذاري إحبار، بعد لاباري، فيه تخويف، أما cikin ba da labarin akwai tsoratarwa, shine inzari. Ka fara mutum labari, kun ga kaza, kaga kaza, kaga kaza, ka kiyaye kaza. Labarin da zaka barewa zai gigite ka sama bacci. Wannan shine inzar. To za ga kullum Allah yana ga annabawa su rinka razanar da mu, su rinka tsoratar da mu. Kama anna tabashira, kamar yadda in ka ji an ce tabashir, bishara kenan, shi kuma ikhbarun shine ba da labari, fihi sururun, a cikin sa akwai farin ciki, shine tabashiri. Al-inzari wa tabashir. Al-inzar ba da labarin abin da zai gigita ka, ya razana ka. At-tabashir ba da labarin da zai sama farin ciki. Kullun Allah yana sanar da annabawa su yi mana wannan al-inzaru wat tabashiri. Gashi, wa qad ja'at ayatun, haqiqa ayoyi masu yawa sun zo, min al-qur'ani, daga al-qur'ani, wa sifatar rusuli, suna masu siffata mana annabawa, bi annahum munziruna, annabawa masu gargaɗi ne. Wa min tilka ayati, daga irin waɗannan ayoyi ga kaɗan daga ciki, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki, wama nursilul mursalina illa mubashshirina wa munzirina. Gashi Allah ya ce ba mu taɓa aiko annabawa ba face masu me, masu bishara da gargaɗi. Da annabin da zan aiko, na aiko shi ne, muhimmin abin da nake aiko shi shine su yi mana bishara, ma'ana su ba mu labarin abin da zai sa mana farin ciki dangane da janibin Allah, su kuma tsoratar da mu, su ba mu labarin abin da zai tsawatar da mu, ya tsoratar da mu a janibin Allah. Wannan shine aikin annabawa. Kama kamar yadda annallaha, haƙiƙa Allah, amara nabiya, ya umarci annabin Allah, bil inzari, da ya rinka gargaɗin mu. Faqala ta'ala, Allah ya ce wa anzir ashirataka al-aqrabina, ka rinka gargaɗin danginka makusantanka, da su zaka fara. Al-inzar, gargaɗi, ka rinka gargaɗin, an gane, wato makusantanka, danginka makusanta. An Ibn Abbasin, an karbo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, qala, ya ce lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, wa anzir ashirataka alaqrabina, sa'idan nabiyya, sa'adan nabiyya, annabi ya hau kan ala safa, safa, dutsen Safa, katon dutse ne da yake dab da Ka'aba, sai ya hau kan dutsen Safa. Faja'ala yunadi, ya zamo yana kira, yana cewa ya bani Fihirin, ya ku yayayen Fihiru, ya bani Adiyin, ya ku yayayen Adiyu, libudun Quraishin, gida gida na Quraishawa kenan, dukkan su Quraishawa ne, amma gida gida 27 ne su suka haɗu suka ba da ainihin wato Larabawan Quraishu. Ya bani Lu'ayyin, ya bani Ka'abin, ya bani Hashimin, kowanne da family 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 ne. To aka yi rinka kiransu ɗaya bayan ɗaya hatta ji tama'u, har sai da suka haɗu a nan filin Ka'aba. Faja'ala ar-rajulu, sai ya zamo idan mutum lam yastati, ba zai sami ikon an ya kharuje ya fita ba, arsala rasulan, sai ya aika jakada. Kira nan da ringa ya bani, ya bani, dukkan 'ya'yan kowane ɓangare sai da suka fito. Idan ba shi da lafiya ko yana da wani uzuri, sai ya ɗauko ɗansa wakili, ya ce je ka wakilce ni, liyanzura, dan ya je ya saurari mahuwa. Haka al'adar Laraba take. Kuma dutse ya hau inda kowa zai ji sautin annabi, duk wanda ba zai iya zuwa ba sai ya aika ɗansa, je ya kaka jiyo mun me zai faru. Faja Abu Lahabin, Abu Lahab haka ya zo, wa Quraishun, Quraishawa ma duk sun zo. Faqala, sai annabi ya ce a ra'aytukum, ina tambayar ku, law akhbartukum, da zan ba ku labari, anna khailan bil wadi, ga dakarun dawakai na makiya suna kwarin dutsen nan, an turidu an tughira alaikum, suna niyyar za su kawo muku hari, a kuntum musaddiqai, musaddiqi, shin za ku gazgata ni? A kuntum musaddiqai, shin za ku gazgata ni? Inda zan ba ku labari yanzu in ce muku ga ainihin dakarun sojojin dawakai ga sanan na makiya suna ƙarƙashin wannan kwarin, an gane, za su kawo muku hari, za ku gazgata ni? Ƙalu, dukkan su da suka ce na'am, za mu gazgata ka.
Dan ma jarrabna alayka illa sidqa, ba mu taɓa jarraba wani abu a gare ka ba sai gaskiya. Kaji fa, tun da suke malam taɓa jin annabi ya taɓa zuwa da abin da yake ba ainihin gaskiya ba. Ƙala, sai annabi ya ce, inni nazirun lakum bayna yadayi azabun shadidun. Ga mahallin karatun, nazirun ya cika alkawarin Ubangiji, ya cika umarnin Allah da Allah ya ce wa anzir ashirataka. Haƙiƙa ni nazirun lakum, me muku gargaɗi ne, an gane, baina yadai azabun shadidun, mai gargaɗi ne a gabanku, nan gabanku ne muku gargaɗin azaba mai tsanani idan ba ku musulunta ba, idan ba ku biyayya ga Allah ba, idan ba ku tuba ba, to ne muku gargaɗi, ina mai sanar da ku gabanku idan mutum ya mutu zai gamu da azaba mai tsanani. Anan wasu suka yadda, wasu suka karɓa, wasu kuma suka yi karɓa. An ce daga ciki akwai Abu Lahab, ba an ce ya zo ba, shi ya fara tashi ya gaya annabi bakar magana, ya ce da shi tabban lahu. Sai sa yana gama Allah ya saukar da tabbatiya da aka ce kai ne tabbatiya da abi lahabin wa tabba, shine har yau ana karanta ta, har yau. Yanzu baka karanta ta, wani na karanta ta a yanzu haka ana tsinewa Abu Lahab, tabbatiya da abi lahabin wa tabba, amma ba kai ba. An gane ko? Yace daman dan haka tara mu ga annabi bakar magana, ya tashi ya tafi. Wasu kuma suka yi shari'a, ni dai na isar in ji annabi. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce wa qul ga ya musu, inni ni a nan nazirul mubinu, ni ne mai muku gargaɗi, cikakken gargaɗi, mai bayyanar da gargaɗin sa. Kaga na ta nuna ma cewa muhimmin annabawa kenan, aikin annabawa kenan gargaɗi. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce fada musu, fa firru ila Allah, ku koma zuwa ga Allah, inni lakum minhu nazirun mubin, haƙiƙa ni mai gargaɗi ne daga wajen Ubangiji, mai bayyanar da gargaɗin ma zuwa gare ku. Wa kana min awail amri awamirihi ta'ala li rasulihi al-inzaru, ya ce kai ya kasance ma yana daga farko farkon umarnin da Allah ya yi wa annabi gargaɗi ma. Farko farkon umarnin da Allah ya yi wa annabi da ya yi wa al'umma gargaɗi. An gane, Allah yana cewa ya ayyuhal mudaththir, sai mai qum fa anzir. Ka gani, shine wazifar annabawa, gargaɗi malam. Sai yasa dole ne a rinka wa jama'a wazi. Ina fata an gane, aiki ne shi ma na malamai. Wani sa'in ayi tabashiri, wani sa'in ayi inzar, tara mutane a gargade su, ayi musu gargaɗi akan azabar Allah, an gane, fushin Allah, akan saban Allah, kar ku yi, ku dena. Wani sa'in kuma a gaya wa mutane irin alhairatu, an gane, irin rahmar Allah, an gane, bayani akan duk hanyoyi ne da za a jawo mutane. Wani za a jawo shi ta hanyar inzari din, wani za a jawo shi ta hanyar bishara, in yaji Allah mai rahama ne, mai tausayi ne, ga irin abin da ya tanadar wa mai biyayya gare shi na aljanna, sai ka je yana bin Allah, sai ka je yana son Allah. Jama'a kuna ganewa? قال القرطبي، قرطبي يتي رحمه الله في تفسير الآية، تفسير wannan aya da ya ce qum, miƙe, fa anzir, ay khawif ahla makkata, tsoratar da mutanen Makka, wa hazirhum al'azaba, tsoratar da su azabar Allah, in lam yuslimu, idan ba su musulunta ba. In har ba su musulunta ba, ka zirazanar da su, ka tsoratar da su azabar Allah. Shine qum fa anzir, miƙe ka tsawatar, ka razanar, ka tsoratar da mutanen Makka in ba su musulunta ba, ka gaya musu ga irin azabar da Allah zai musu. Annabi yayi gashi nan ko ya tara su, ya bani fihirin, ya bani adiyin, ya tara su yi musu. Wa na Abi Musa, an karbo daga Abi Musa al-Ashari radiyallahu anhu kale ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce masali, misali na, wa masalu ma ba'athani Allah, da irin misalin abin da Allah ya aiko ni da shi, shine na shari'a na alqur'ani, ka masali rajulin, kamar misalin mutum ne, ata qauman, da ya je wajen mutane, faqala, ya ce da mutanen, ra'aytul jaysha bi aynayya, ya ce na ga wallahi rundunar yaƙi da ido na ta taho za ta yaƙe ku. Wa inni, ku sani ni a nan nazirul uriyanu, ni mai muku gargaɗi ne, kuma gani tsirara, don su suka tube ni suka yi min tsirara ma da kyar na kwato. Da Allah akwai wanda zai musu? Ku tsira, ku nemi mafita. Fada atuhu ta'ifatun, da yayi wannan gargaɗin sai wasu mutane suka yi mabiyayya, suka ji, fa'adila ju ala mahalihim, suka yi sammako, suka danna tsakar dare, suka gudu, suka tafi a nitse, ala mahalihim kenan, a nitse suka gudu. Fana jau, suka tsira. Wa kazzabatuhu ta'ifatun, sai wasu daga cikin mutanen wasu ɓangare suka ce Kake mu ba mu yadda ba. Fasabbahumul jaysu, da su ba ko sai rundunan nan ta daren musu. Fajtahahum, ta halaka su baki ɗaya. Anan wajen waye cutu? Kaga wanda suka karyata. To annabi ya ce to ni ma haka nake da gargaɗin nan da na zo da shi, saƙon nan da Allah ya bani, ina gaya muku, ina fata an gane, gargaɗi ne, ni mai gargaɗi ne, gangariyan mai gargaɗi, wanda duk ya bi ni ya tsira, wanda duk ya ƙi bi na kuwa, kamar misalin can da aka yi ma ne kuruku yanzu zaka halartu a zuciyarka, wanda suka amince suka yi dannan da daddare suka fice, suka tafi a nitse, suka tsira, suka koma wani garin suka gudu. Wanda suka karyata yi suka yi shuru, suka ce su ba su yadda ba, da sassafen nan kuwa sai ga rundunar nan shi ya gansu tawowa suke a hankula, ya gano su kamar tafiya ta kilomita 10 ko kamar tafiya ta ainihin bata ba awa 15 ba, da asuba suka dara, suka yi fata-fata da su, suka kasa karkashe su. Haka alkur'ani yake, haka saƙon annabi yake, an gane, ga wanda ya bi da wanda bai bi ba. Wan nadhirul uryanu, me ake nufi da annazirul uryan? Asaluhu, asalinsa kuna ji, anna rajulan, mutum ne, laqiya jayshan, ya gamu da rundunar yaƙi, fasalabuhu, suka kama shi suka tube man riga, wa asaruhu, suka daure shi, fanqalaba ila qaumihi, Allah ya taimaka ya kubuto. An gane, an daure shi fa, amma ya samu ya kokkonce, Allah ya taimaka ya fito, ya danno a guje tsirara. Faƙala, ya zo ya samu mutanensa ya ce inni ra'aytul jaisha, ni na ga rundunar yaƙi, wa salabuni, gashi kun ga su suka tube ni, suka kwashe, suka cire min kaya don wulakanci, suka bar ni tsirara. Fara'auhu, mutanen nan sai suka ga wannan mutumin uriyanin tsirara kuwa. A to akwai dan Allah abin da ya fi wannan gaskiya? Fata haqqaqu bi sidqihi, suka tabbatar da gaskiyarsa, li'annahum, dan me kanu, saboda sun kasance ya arifunahu, sun san wannan mutumin, wala yattahimunahu fin nasiha, ba su taba tuhumarsa ba akan nasiha da yake musu, bai taba zuwa ya musu ƙarya ba. Wala jarat ala adatihi bit ta'arri, ba al'adarsa bace kuma ya tsirara, bai taba yin tsirara ba. Kai ka sani, su sun sani. Faqata'u bi sidqihi, suka amince da gaskiyarsa, li hadhihi alqara'in, saboda wannan dalilai. Na farko, ba su taba jin ya ƙarya ba, an gane. Na biyu, ba su taba ganin ya tsirara ba. Inda ya taba za a ce daman can mental ne, mental ne, ya daman mahaukaci ne, ya taba yi. Ba a taba tuhumarsa ba da ƙarya, ba a taba ganin ya taba tsirara ba. Ya zai ba za a yi da shi ba? To shine ma'ana a nan nazirul uryanu. Wa qad kana al-arabu, kun ji larabawa sun kasance, idza ra'a ahaduhum, idan ɗayan su ya ga jeshin runduna, yugiru, ta kawo hari, ala qabilatihi, akan kabilarsa, qad raba, ta kusa, wa huwa fil khariji, shi kuma yana waje, ya ga rundunar ta taho kuma tana nufin garinsu ko kabilarsu, wala tadari qabilatuhu, kuma ya san kabilarsa ba su san da wannan hari ba, to ja'a yarkudu, tawowa yake a guje, wa ya khala'u thiyabahu, kun ji al'adarsu, sai ya tube kayansa don su amince masa ma, sai ya tube kayansa ya zubar dan ya taimaki al'ummarsa. Wa huwa yasrahu, ya tawo yana ihu, hatta yubayyana lahum hawla al-masiba, dan ya bayyana musu bala'i, girman wannan masibar da ya gano. Kaji haka Laraba suke, al'adarsu ne. Ko da ba su tube shi ba, ko da ba su kama shi ba, idan yana waje sai ya ga wasu dakaran makiya sun taho sun nufi garinsa, to tubewa yake tsirara ya danno garinsa a guje don ya tsiratar da mutanen garinsa. Allati satanzilu bihim, don ya nuna musu, ya gaya musu razani da firgicin masifar da za ta sauka gare su. Wa fadahatil hatsari, don ya nuna musu girman hadarin da zai same su, sai yasa yake tube kayansa ya tsirara. Wa hadhihi ashaddu anwa'in nazara, wannan shine mafi tsananin nau'o'in gargaɗi inda al'arabin, a wajen larabawa. A wajen larabawa, a balarabe a jahiliya, idan yana son ya gargaɗi mutanensa, ba zai zo haka kawai ba, an gane, da tufafinsa da komai, kuma bai taho yana gudu yana yiwu ba, ya ce kai na gano warin da na za su yaƙe ku, kai ba za su ɗauka ba. Amma mafi tsananin gargaɗi yana so yayi, ya tuɓe kayansa ya tsirara ya danno a guje yana ihu, ga sunan, ga sunan. To a nan sai kowa ya fice, ko kowa ya ɗau mataki, ko kowa ya ɗau makami don a tafi a tare su. Ba zo a far muku ba kuna bacci ko kuna cikin ainihin sana'o'inku da shauranku.
Wa qad ista'ara annabiyyu, to shine sai annabi ya are ai aro wannan kalmar, ista'ara aro, sai annabi ya aro wannan kalmar fi khidabihi lahum, a wajen zancen da zai wa Larabawa. Fa khadabahum, sai isa yayi musu magana bima ya'rifunahu, da abin da suka sani, min halihim, na ɗabi'arsu, na halinsu, li yubayyana lahum, dai ya bayyana musu haula ma ja'a bihi, tsoron abin da ya zo da shi. Sai sa annabi ya ce a nan nazirul uryanu. Annabi, amma annabi ba tsirara din yayi ba. Dan Allah kuna gane da kyau ko? Eh, kuma ba ana nufin kai man zaka bazara ba ka ce annabi ya ce ni mai gargaɗin ku ne, ga ni kuma na fito tsirara, ba haka yake nufi ba. Ista'ara ce, an gane. Duk balarabe in ka ce da shi a nan nazirul uryanu ya fahimta. Sai annabi ya aro wannan kalmar dan su fahimci tsananin gargaɗin, kamar yadda a al'adarsu ga yadda suke. Duk mutumin da ya gano muhimmancin, ya gano wasu makiya za su nufi garin su, tawowa yake tsirara ya danno a guje dan ya nuna musu tsananin wannan gargaɗi da ya yi. Sai annabi ya aro wannan kalmar ya ce to ku sani fa a nan nazirul uryan, ni kamar mai gargaɗin ku ne da yake zuwa yayin da zai gargade ku, za a kawo muku ainihin hari, ya yi tsirara ɗin nan ko ya taho yana gargaɗin ku, irin wannan gargaɗi a ku kaddara shi a ranku, irin sa nake muku. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya kara ganar da mu, Allah ya datar da mu. Ina ganin sai me tsaya a nan wajen.
Kamar ittiba'i bi sunna, mutum ne ya gina gida, sai ya turo dan sako, ya ce ku zo na gina gida, ku zo ku gani. Wanda ibi shi ya je kai shi gida, kaga shi ya dace.
Ya dace.
Wanda shi je kana turo ne bai san gidan ba.
Bai san gidan ba, karkashi wahala zai bata zai. To shine kamar irin wannan misali. Allah ka datar da mu. Ga kati na Alhaji Aliyu Ahmad Sani Gumel ko Gumel ne to, da kuma Sa'adatu Muhammadu Buhari, wanda za a yi ranar yau kenan, Friday ɗin nan, ƙarfe 1:30 ana gama sallar Juma'a kenan. Suka ce inda za a haɗu shine Sharaɗa Phase 1, bayan NU kenan ko filin station ko filin station nan Sharaɗa kenan, wato nan dai za a haɗu kenan. Sannan inda za a ɗaura auren shine aka ce Sharaɗa Phase 2, shi kuma kwanar Ganduje, masallacin Juma'a na masallacin Malam Shak Abdul Wahab, wanda yake nan kwanar Ganduje. To nan za a ɗaura. Kun ga bawan Allah da aka ce a ɗaura ma aure. Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi. Da gina na gayyata duk wanda Allah ya bashi ikon zuwa, an gane ko yana gayyata, Allah ya sanya ma alkhairi, Allah ya ba mu ikon zuwa, in Allah yadda za mu zo. To gashi a ɗan rarraba ko riƙe wannan din kun ji. To shikenan. To Allah madaukakin sarki ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba da zaman lafiya. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Na dan shafa, a dan saurara, a dan saurara, na dan shafa. Allah madaukakin sarki ya buɗe mana masallaci da makaranta, kuma duk mun gayyace ku, duk kun zo. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu ihlasi, Allah ya saka da alkhairi. To akwai makaranta da za mu ka buɗe, daman muna da tamatan aure Asabar da Lahadi da muke yi wajen shekara 11. To in Allah ya yarda ita za mu ci gaba da karɓar ɗalibai da buɗe ta goben Allah ya kaddara mana Asabar da Lahadin. Akwai ainihin matan aure da 'yan mata da zaurawa, duk dai muna karɓar su da suka yi ta zuwa, sun zo suna buƙatar a ba su fam za su shigo makarantar. To na ce gobe za a fara din. Su ko ta ƙananan yara za mu dakatar tun da muna takaitaccen lokaci ne yanzu, sai bayan sallah za mu ci gaba da shirye-shirye da tsare-tsaren yadda za mu buɗe ta yara, an gane. Amma yanzu su ta matan auren tun da daman da ita, to za mu ci gaba da karɓar su daga gobe, an gane, zuwa jibi in Allah ya yarda. Akwai fam da muka tsara da sharaɗai da ƙa'idodi wanda dole ne yanzu za mu tsara, an gane ko. Kuma wannan fam ɗin za a sa ɗan mata'i ɗan ƙanƙani da za a karɓa, an gane. Su waɗanda suke ɗaliban nawa tsofaffi na da can, na ce wannan kyauta zan ba su. Daman tsawon shekara 11 nan ban taɓa karɓar ƙwandalarsu ba, an gane. Kwandala ba fom ba komai. In kika zo zan ce to ki ji tsoron Allah. Malam, me ya sharaɗin shiga? In ce ki ji tsoron Allah, ki bi ka'idodi, ki ringa zuwa da wuri, ki ci gaba da zuwa kullum kawai, shikenan. Ina fata an gane. To yanzu mun kafa sharaɗai saboda komai akwai yanayi da zamani da yadda dai tsari zai kasance. To tunda an samu ajujuwa, lalle abin ba zan yi ni kadai ba, za mu tsatsara yadda za a gabatar da al'amura. Don haka akwai fam da muka tsara ƙarfe 9 ne zuwa 11:30.
Ƙarfe 9 zuwa 11:30. Duk wanda yake da buƙata ya turo matarsa, akwai fom ɗin da sharaɗai da za a bayar. Ina fata an gane, a je a ciki a dawo da shi. In sharaɗai ya tabbata shi kenan, za mu yi mata interview. Akwai inda ya kamata a sa, akwai inda ya kamata a sa wannan. To da goben Allah yadda za mu karɓa, Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya karfafe mu, Allah ya gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin.